Albarkace mu da kawowa ko kuma ganin wannan yini na Juma'a da kuma haɗa mu a wannan masallaci mai albarka. Kamar yadda aka sani, satin da ya wuce an yi huɗuba dangane da tufafin mace musulma, musamman lokacin da za ta fita zuwa waje, har wanda za ta yi a cikin gida, da abin da ya shafi ado na mace musulma. To musulunci dama addini ne wanda yake haɗa kowa da kowa. Saboda haka abin da khutba za ta magana a kansa yau shine tufafi na musulmi namiji. Shi ma yadda wancan ke da ƙa'idoji, su ma yana da ƙa'idoji, wanda kuma za ka ga cewa a masallatai a yau ana samun matsaloli, musamman wajen matasa. Za ka ga matashi ya zo da kaya ƙila da hoton wani ɗan ƙwallo, ko kuma jeans fasashe a gwiwa a ina da sauransu, wanda yake su abun gayu ne a wurinsu. Ko kuma za ka ga cewa mutum ya sanya kaya yana ruku'u, kusan komai nashi a waje, bayansa a waje, har ƙila wandonsa na ciki, pant ɗinsa shi ma yana fitowa a ga wanda ya sanya pant ɗin. Wani kuma za ka ga cewa bai sanya pant ɗin ba, saboda haka nan tsiraicin shi ma mutum zai gani. To wannan fa a sallah mutum ya yi wannan a gaba ga Ubangiji tabaraka wa ta'ala, ina ga kuma in ya fita waje. Irin waɗannan kuma za ka ga saboda rikici, za ka ga wasu kuma su ne wani lokaci direct bayan liman mutum zai zo ya tsaya. Idan ka ce ma mutumin nan ya koma can wurin, shikenan sai ya zama akwai rigima, me ya ka gani a jikin shi wanda shi yana ganin cewa wai daidai yake. To duk wannan yana da nuna cewa akwai laifi ga iyaye, tun daga mazan har matan, domin kana gani ko kina gani yaron nan ya sanya wannan tufafin ya fita, ya je masallaci wajen sallah ko wajen mu'amalolinsa. Sannan yanayin duk har ya shafi tufafi, har yanzu yanayin aski. Wancan satin an yi magana irin yanayin hairstyle da mata suke yi. Yau ma za ka ga cewa matasa maza su ma haka nan da irin wannan style. Ba daɗe ba cikin satin nan wani yaro wanda yake aboki ne na kusa-kusa da yaro na, na gan shi da irin wannan. Wallahi idan ka gan shi akan titi za ka yi rantsuwa cewa ba musulmi ba ne ba. Saboda nuna irin jin takaicin abin da ya faru, na masa magana sai ce, "I don't see any problem with this." Sai na ce to bari in je in sami maman da baban shi a gida. Wallahi sai na ƙara jin takaici saboda su suka asasa shi akan wannan abu. Maimakon su ji cewa ransu ya ɓaci a kira shi a masa faɗa, sai na gwammace ma da ma ban je ba. To kaga wato iyaye akwai aiki babba a gabanmu, tunda mutum shi zai sai wannan, shi zai ba da kuɗi, ko kuma yaron yana gani a saya, ba abin da ya dame shi. Haka nan ire-iren waɗannan yaran na ga wanda wani jeans nan ya fashe, nan ya fashe, na kira shi, ina ka samu wannan abu? Ya ce sai na ce ya kai shekara nawa ga misali? Ya ce ai duka sati 3 ya saye shi. Nawa ka saye shi? Ya ce 7,000. Ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi tallahi ko a dustbin ka gan shi ba za ka ɗauki wannan abu. Amma har 7,000 ya saya, kuma wai sabo ne ma. Wanda yake za ka zaton cewa ƙila ya kai shekara 3 ana sanya shi, wai sati 3. Kuma yaran musulmi. Shin iyaye suna ganin cewa wannan abun zai tafi Allah maɗaukin sarki bai tambaya ba? Balle kuma ya zama cewa ‘ya'yanka ne mata ko matarka ne ko kuma kai ne kake irin wannan shiga. Dan saboda haka gaskiya mu kula, amana ce Allah maɗaukin sarki ba mu ta kawunan mu da ‘ya'yanmu mazansu da matansu da iyalanmu gabaki ɗaya. Idan muka kiyaye, Allah Tabaraka wa ta'ala zai kuɓutar da mu, Allah ya kuɓutar da mu, Allah ya ba mu ikon tsira daga dukkan irin waɗannan musibu da fitintunu wanda suka bulla a wannan zamani. Allah Tabaraka wa ta'ala ya fi mana kurakurai. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.